Da jiya faɗa kenan, ya ce na bar ku da wannan.
Wanda ya ma gargaɗi.
Ya yi mana, to kun kunni ya ji a gangan jiki ya tsira.
Akwai gasan baje kolin karatun Alkur'ani mai girma da zai gudana a wannan ƙasa, kuma a babban birnin tarayya Abuja, inda wasu daga cikin malamai suka barranta da wannan taro, wasu kuma suka nuna fa abu ne mai matuƙar muhimmanci, wasu kuma suka nuna cewa a'a, an sa yanayi ne na siyasa a ciki. Hakan ya sa wakilin namu na Makaifa ya ji ra'ayoyin al'umma dangane da wannan baje kolin karatun Alkur'ani da ake so a yi a wannan ƙasa.
Babban taro na manya-manyan alarammomin Najeriya da ake ƙoƙarin yi a Abuja yana daga cikin batutuwan da ya karaɗe faɗin Najeriya, inda wasu daga cikin al'umma suka goyi bayan wannan taro, wasu kuma sun nuna cewa wannan taro akwai alamar lauje cikin naɗi.
Sunana Ismail Ibrahim, wanda mafi yawan jama'a sun fi sani na da Alaramma. Na ji daɗi da wannan tambaya da kamun a matsayina na wanda na tsinci kaina cikin alarammomi. Kuma abu na farko shine kada mu manta Ƙur'ani a irin tsarin da duniya take ciki ya fi ƙarfin a ce za a masa festival. Aka ce festival ana karanta abin kamar wani wasa ne ko wani abu ne na shiririta, kamar yadda su masana suke faɗi. Da sun canza mai suna daga festival ɗin nan, to da ya ɗan fi, da mutane sun ɗan fi yarda da shi, sun ɗan fi aminta da shi fiye da yadda aka kira shi festival ɗin nan. Wannan festival da aka sa shi yasa da yawa zukatan mutane ba su natsu da abin da ake so za a yi ba. Suna shi yasa suka kaddara a matsayin siyasa, wasu kuma suka kaddara a matsayin za a je da mutane a sai da su don wasu su amfana. Duk da yake dai karatu ne aka ce za a yi, za a karanta Qur'ani da sauransu dai haka a matsayin wannan. So duk abin da ya je ya cece ku can a irin tawo fahimtar a matsayina na almajirin cikin su shine cewa festival din. Yasa duk wanda tunanin shi ya bashi haka, to kakka zarge shi, kakka ga laifin shi. Ya ga abin da ya faru ne a siyasa da ta gabata na an yi amfani da malamai akan mumbarai. Saboda haka ba laifin jama'a ba ne, ko da ko hakan ba kudirin gwamnati ba ne ce amfani da shi. To mu tabbatar da abin da Allah ya azurta mu da shi ya fi ƙarfin duniya da abin da ke cikinta. A cikin Qur'anin Allah yake gaya mana, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Wannan kowa ya santa, ana kuma karanta ta, kuma an sanya take, an kuma san me Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi. Sannan abu na biyu shine alarammomi, ina jawo hankalin mu ku yi haƙuri, magana za ta yi kauri, mu yi sana'a, mu tashi mu yi sana'a. Idan da muna da sana'a, muna da abubuwan da ya kamata, da duk wannan abu da ake zargin da za a ɗauki Alaramma a kai shekaran ta Qur'ani a bashi kuɗi, ko a yi selectin wasu malamai su zo su ɗauki alarammomi don su kai su yi wani abu, da duk wannan abin ya kau.
Alhaji Bala Milton, abin da muka gani na zahiri shi za mu yi aiki da shi. A wannan abu ne mai kyau, zai daɗa wayar ma da mutanen da suke can ƙasa kai su gane cewa wannan rigingimu da ake yi na addini, na bambancin addini ko ɗariƙa ko izala ko shi'a, so wannan wani abu ne wanda yake a gefe daban. So amma wannan haɗaka da za a yi na mahaddata Alkur'ani, so kaga za ka ga malamin ɗariƙa a wajen, za ka ga malamin izala a wajen, za ka ga malamin shi'a a wajen. To wannan zai daɗa wayar ma da mabiya kai rigingimun da suke yi a ƙasa akan wa'innan wato aƙidojin zai ragu.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye. Sun bayyana ra'ayoyinsu akan ƙoƙarin wannan taro da za a yi a Abuja na baje kolin wato alaramomi.
To shi alaramomi, ta an kira taron ne da wani suna wanda ya sa duk wani da ya amsa sunan shi Alaramma zai ji abin ya mai bambara kwai. Wala Allah akwai buƙatan ƙara faɗakarwa da kuma wayar da kai akan irin wannan taro da kuma abubuwan da taron zai amfanar ko kuma zai haifar. To kaga tun daga lokacin da shugabanni da masu ruwa da tsaki na shirya wannan taro suka fara bayyana za a yi wannan taro, za a yi kaza, har ya zuwa a cikin ma manyan ƙasa akwai wani da ya ce akwai kalmar ma da ya kamata da ba shi aka yi amfani da shi ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin wanda ka zanta da shi, shi ma na san shi ma Alaramma ne.
Tabbas.
Kuma shi ma ana mai laƙabi a sunan shi da Alaramma.